شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. To Allah madaukakin sarki bayan waccan aya ta baya da muka karanto wadda yake cewa wallazina kazzabu bi ayatina wa liqa'il akhirati habitat a'maluhum hal yujzauna illa ma kanu ya'maluna. Kaga Allah madaukakin sarki yayi nuni akan cewa duk wanda bai yi imani da tashin alkiyama ba, to duk wani aiki da yayi na alkhairi, sada zumunta, sadakokin shi da duk wani abu wanda Allah ka so, ko da ya aikata, to bai da wani sakamako wanda zai samu gobe alkiyama wurin Allah, tunda ai ya karyata ranar. Abinda babu shi kaga ba a biɗa shi, tunda ya ce babu yana alkiyama, to babu sakamako kenan gare shi. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce babu wani sakamako da za su samu sai abin da sun ka aikata. Ma'ana nan duniya duk shagalin da za a saka musu da shi gobe lahira, to tun nan duniya za a saka musu da shi. To Allah ka ba mu imani sadiki, Allah ka ba mu imani sabiti. To sannan bayan wannan, wata kaza qaumu Musa, mutanen Annabi Musa alaihi salamu sun yi riko min huliyihim, daga abubuwan nan na kwalliya, min ba'dihi, bayan shi Annabi Musa ya tahi, ai ba'da zahabi ila munajati, bayan ya tahi zuwa munajati. Kamar yadda muka sani, a lokacin da Allah madaukakin sarki ya tsiratar da Annabi Musa alaihi salamu da mutanen shi daga Fir'aunu da sun ka biyo su sun kawo masu hari, mun sani bayan Allah ya tsallakar da su daga ruwan nan, ya halakar da Fir'aunu da mutanen shi. To bayan sun tsallake ruwan nan, su mutanen Annabi Musa sun ce suna son shi Annabi Musa ya samar masu wani abun bauta kamar yadda Kibdawa suke da abun bauta. Har Annabi Musa alaihi salam yake ce masu ba ita a godiyar da daidai ku yi ga Allah ba bayan ya tsiratar da ku daga Fir'aunu da mutanen shi. To bayan sun tsallako ɗin nan, dama ga al'adar su idan suna da buki su Banu Isra'ila suna aron kayan kwalliya daga Kibdawa mutanen Fir'aunu. To a wannan lokacin sun yi aro ba su mayar ba, yanzu kuma ga Fir'aunu da mutanen shi sun halaka. Don haka sai shi Samiri, wancan da ake ce ma Musa Samiri, to shi kenan sai ya zo ya ce masu wannan kayan kwalliyar da kun ka aro, kun san ba su inganta ba gare ku, ma'ana ba mallakar ku ba ne, ba halaliyar ku ba ne. Don haka yanzu ku kawo su a sarrafa su a mayan maku da su abu wanda yake mai amfani zuwa gare ku. Kaga yanzu shi yana cikin waɗanda hushin Allah ya sauka gare su a bisa bautar ɗan maraƙi, don shi ya yi jagoranci ga a samar da ɗan maraƙin nan, sannan kuma a yi bauta gare shi. Shi Musa Samiri ɗin nan, a uwar shi ciki ta yi na banza, ɗan zina ne. Da ta samu cikin shi, don gudun kada ta kunyata ga mutanenta, to sai ta tafi da shi can daji, sai ta yadda shi. Bayan ta yadda shi, to sai mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo, Allah madaukakin sarki ya umarce shi da ya kula da shi Musa Samiri ɗin nan. To sai zama yana nan yana zuwa inda shike yana kula da rayuwar shi. To har daga ƙarshe da Allah mai surutun nan ya shiru. To daga ƙarshe sai na
Da Allah wanda adda waya, don Allah ya sa waya ce silent. Don Allah ya sa waya ce silent.
To shikenan shi Annabi Musa alaihi salam ya ci gaba da kula da shi Samiri da Samiri ɗin nan, yana ba shi abin da yake dora rayuwar shi da shi. To sai ya zama duk inda mala'ika Jibrila ya bi, shi Musa Samiri ɗin nan yana ganin sawun kofaton dokin da shi mala'ika Jibrila yaka hawa. To sannan kuma duk sanda ya ebi wannan ƙasar ta kuhon sawun shi dokin nan ya zuba ta ga abu, to sai dai abun nan ya koma abu mai rai. Kamar yadda shi wancan ɗan maraƙin, bayan shi Musa Samiri ya ƙera shi daga asalin wancan zinarin na mutanen annabi, a wannan mutanen Fir'aunu, wa'inda mutanen Annabi Musa alaihi salam suka aro don yin kwalliya. Allazi sta'aruhu min qaumi Fir'auna bi illati ursin fa baqiya indahum, wanda sun aro shi ne don hidimar bukin aure ko kuma duk abin da ya shahi buki idan za su yi suna arowa. To sun aro shi, sai ga shi halaka ta cin masu, ga kuma kayan su hannun mutanen Annabi Musa alaihi salam. To wa'annan kayan su ne shi Samiri sai ya karɓa, ya sarrafa sun ka zama ijilan, ɗan maraƙi. Daga ciki akwai shi ɗan maraƙin nan, sagahu lahum minhu Samiri, wanda shi Samiri ɗin nan shi ya ƙera shi zuwa gare su. Sai ga shi ya tayar da shi ya zama jasadan, ya zama jiki, da ka kalle shi sai ga ɗan maraƙi ne. Kamar yadda yanzu za ka ga masu sassaƙa gumaka sai ga sun yi hoton zaki, ko su yi hoton giwa, ko su yi hoton kare, ko doki, ko jaki, ko wata halitta, ko kuma su yi na mutum. To irin shi ne shi Samiri da ya yi shi sai ebo waccan ƙasar ta sawun dokin shi mala'ika Jibrila, sannan sai ya zuba ga wannan butun-butumin da ya na shi wannan ɗan maraƙin. To sai ga ɗan maraƙin nan ya zama yana da jiki, badalul lahaman wa daman, madadin da aka ce jasadan, kaga duk inda aka ji jasadu, jiki, to akwai tsoka ciki kuma akwai jini. Don haka shi ma wannan sai ya zama da irin wannan yanayin. Lahu khuwarun, shi ɗan maraƙin nan yana da boda. Za ka ga idan iska ya shigo shi ta baki sai ka ji yana boda irin bodar abun nan shanu. Saka kuma idan iska ya shigo shi ta duburar shi ta bakin shi sai ya rinka yin sauti. Ai sautin yusma'u, cewa shi ɗan maraƙin nan yana da wani sauti wanda ake ji. In qalaba kadhalika, ya juya ne kamar haka, bi wada'i turabi alladhi akhadahu min hafiri farasa Jibrila. To shi wannan ɗan abun nan ɗin na bautar da sun ka samu wanda shi Samiri ya masu, ya samu wannan damar ta yin sauti ne saboda mi? Saboda wannan ƙasar da shi Samiri yake iba ta sawun takon dokin mala'ika Jibrila. To idan ya zuba shi kenan sai abu ya zama mai rai. To da ya zuba shi sai wannan ɗan maraƙin sai ya zama abu mai rai. Ya ebi wannan ƙasar shi Samiri ya zuba ga bakin shi wannan ɗan maraƙin. Fa inna asarahu hayata, domin shi kufan shi wancan dokin, ma'ana sawun shi, akwai rayuwa wurin. Fi ma yuda'u fihi, ga duk abin da an ka ɗora wannan kuhon wannan kofaton, to sai ya zama wannan abun ya tashi ya koma abu mai rai. Kaga kenan yana tasarrufi da kufan mala'ika Jibrila ga abubuwan da ya sai Allah ya sanya masu rai. Kaga kamar irin abun da ya faru ga Annabi Isa alaihi salam. Idan ya halitta ɗan abun halitta irin su jemage da sauran wasu abubuwa, irin abun da ya shahi tsuntsaye, to da ya ƙara wannan sai ya ce ya tashi da izinin Allah, shikenan sai ya tashi. Duk da dama ruhi hannun Allah yake, wa yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. Wa maf'ul ittakhadha ath-thani, maf'ulun ittakhadha ɗin nan na biyu mahzufun, an shahe shi. Ai ilahan shine cewa wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan. To shi ijlan ɗin nan shine maf'uli na ittakhadha na farko. Sannan ilahan shine maf'uli na biyu. Shine ai ittakhadha ijlan wa ittakhadha ilahan. Sun riƙi ɗan maraƙi, sannan kuma sun riƙe shi a matsayin abun bauta. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa, alam yarau, ashe ba su gani ba, annahu la yukallimuhum, cewa shi ɗan maraƙin nan ba shi masu magana, wala yahdihim sabilan, haka kuma bai shiryar da su zuwa ga tafarki. Kaga kenan yanzu gashi sun ɗauke shi shi abun bauta gare su, amma bai masu magana ya ce ga abun da za ku yi mai amfanin ku, ko kuma ya gaya musu cewa abun nan da kuka yi bai da amfani gare ku. Kaga kenan yanzu da'ufa talib wal matlub, su da ka bi ɗan wani abun amfani gare shi ba su samu ba, sun yi rauni. Haka shi da aka bi ɗan abun amfani gare shi ba shi da abun da za shi iya yi, don da gashi ko magana ma ba shi iya yi. Wala yahdihim sabilan, haka kuma bai iya shiryar da su zuwa ga tafarki na daidai. Kaga kenan bai da wani amfani. Fa kaifa yuttakhadhu ilahan, to tunda haka yake bai iya magana, Sannan ko bai iya shiryawa, to don me sun ka riƙe shi a matsayin abun bauta? Ittakhazuhu ilahan, ya ce sun riƙe shi abun bauta, wa kanu zalimin, sun kasance azzalumai. Kaga kenan duk wanda ya riƙe wani Allah yana bauta mashi, to azzalumi ne. Inna shirka la zulmun azimun. Shi yasa da yawa cikin Alkur'ani in ka ji an faɗi maganar zalunci, to in dai ba na haƙƙi ba ne, to sai ka isko abin da ya shahi shirka ne. La tushrik billahi inna shirka la zulmun azimun. Kaga nan yake cewa ittakhazuhu wa kanu zalimina, sun riƙe ɗan maraƙi abun bauta, sun kasance su azzalumai ne. Bittikhazihi, saboda riƙon da sun kai da shi a matsayin abun bauta zuwa gare su. To Allah shi kare mu daga shirka. Walamma suqita fi aidihim, lokacin da ya sariya daga hannuwansu, ma'ana hannuwansu ta koma babu alkhairi tare da shi. Saboda mi? Saboda waccan bautar da suka yi. Ma'ana sun yi nadama, sun gano cewa bautar ɗan maraƙi sabon Allah ne, sannan kuma shirka ne, sannan hushin Allah zai sauka gare su. Ai nadimu ala ibadati, sun yi nadama akan bautar ɗan maraƙin nan. Wara'au annahum qad dallu, sannan sun gani kuma sun fahimta cewa annahum qad dallu, su sun ɓace, biha, da ita bautar nan da sun kai ga ɗan maraƙi. Wa zalika, ya ce wannan ya faru ne ba'da ruju'i Musa, bayan dawowa Annabi Musa alaihi salam. To da Annabi Musa alaihi salam ya dawo, sun ka fahimci cewa lalle akwai damuwa, saboda ai tun yana nan sun ka ce a samu musu ɗan abun bauta kamar yadda Kibɗawa suke da shi. Sai ya ce musu a'a, su dai yi haƙuri, su ci gaba da biyayya zuwa ga Allah, su yi godiya ga Allah akan ni'imar da ya masu. To bayan Annabi Musa ya tahiya tai wurin ganawa da Ubangiji, to shikenan sai ga shi Samiri ɗin nan ya zo ya yaudare su, ya yi masu jagoranci, ya samar masu abun bautan nan kamar yadda sun ka nema. To shi yasa da Annabi Musa alaihi salam ya dawo ya tarar da su cikin wannan halin, sai suna gane cewa lallai bisa ɓata suke. Ƙalu, sai sun ka ce, la in lam yarhamna rabbuna, wallahi in dai Ubangiji mu bai rahama gare mu ba, wa yaghfir lana, sannan kuma bai gafara gare mu ba. Bil ya'i ana karanta wanga ya gafir din da ya, ya gafir lana, watta'i haka kuma ana karanta shi da ta. Wa qalu la in lam yarhamna rabbuna wa taghfir lana, wa in lam tarhamna rabbuna wa taghfir lana. To kaga ana karanta shi kenan da ya, kuma ana karanta shi da ta. Yace lanakunanna minal khasirin. To in dai Allah bai gafara ba, ya rahama gare mu, to za mu kasance cikin wayanda sun ka taɓe, wayanda sun ka yi asara. Allah shi kare mu daga asara.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم. وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Allahu akbar. Shi ma mura ya kai. Eh, na gama ta. An gane misalin. Shi yasa za a ga duk gidan da kaga Allah ya daga ɗiyan gidan, to ka diba su ne ya uwayen gidan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya auro ma ɗiya uwa tun kamin a gansu. Eh, don haka mai wannan ɗabi'a ta bari, ba ɗabi'a bace ta mutanen kirki. Allah ya shirya mu baki ɗaya.
Wannan ya ce akramakallahu shi ne ke bin jam'in sallah ta hanyar sautin lasfika a shagonsa. An yi raka'a ta farko an taso, an yi raka'a ta biyu, to sai aka NEPA ta ɗauke. Sai aka yi ruku'i, aka yi sujada ta farko, NEPA ta sake dawowa. Bai samu yin ruku'i ba da sujada. Ya zai gyara sallarsa?
Sai ya sallame. Eh, ya sallame sai ya tai masallaci. Eh, ya sallame ya tai masallaci ya yi sallah. Tunda misali in ya ce zai biye ma sautin masallaci, wuta ta zo ta ɗauke, ta zo ta ɗauke, kaga abun ya zama wasa. To amma in ya zama misali ba sauti ba ne na laspika, sauti ne na ladan ka kai mashi can inda yake, yanzu sai ya zama sautin ya yanke. To abin da malamai sun ka ce sai ya ci gaba da sallar shi ya cika. To amma yanzu sauti ne yana dawowa yana ɗaukewa. Tunda yanzu NEPA ce ta zo ta ɗauke, an yi rabin sallah. To inda zai ci gaba da sallar shi, ya je ya yi raka'a ta uku, yana cikin ruku'i sai ya ji liman ya miƙe tsaye, cewa yanzu shi ya shiga cikin raka'a ta uku, kaga ya shiga gaban liman. To yanzu nan ya zama mai koyi da liman ko ya shiga gaban liman?
To me hukuncin sallah wanda aka bar liman? Kaga bai da sallah. Don haka yasa nace sai ya yanke wannan sallah tun da wuta ta ɗauke, sai ya yi sallar shi, ko dai ya tai masallacin can ya bi jami'i, ko kuma ya tsaya shagon nashi ya yi jami'i, ko kuma shawara ya samu wani mai riƙa mashi tsaron shagon. In lokacin sallah ya sai ya ce to kai ta yi can inda aka yi 1:30, in ka yi sallar ka dawo, ni kuma inda aka yi 2 sai in ta yi. Kaga hankali ya kwanta. Wannan shi yahi. To Allah ya muna muwafaka.
Kamar wanda dokta ya jan hankali farkon karatu, da Allah muna kira ga 'yan uwanmu cewa idan za a fara karatu mutum akalla ya sa wayar shi silent, domin ringing tone ko kuma magana ƙasa ƙasa yana ɗaukar hankalin imam lokacin da yake gabatar da karatu. Allah ya sa mu kula. Yau Asabar 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447, daidai da 7 ga watan 3 2026. Za a sha ruwa garin Gusau insha Allah da misalin ƙarfe 6 da minti 44. Alfijir na ranar Lahadi zai hito garin Gusau insha Allah da misalin ƙarfe 5:30 daidai. Allah shi muna muwafuka.
Amin.
Karmakallahu, sai a rufe da addu'a.
Domin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sallim. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في النبيين، وصل على محمد في المرسلين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر وأهلك أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka abin da muka karanta na wannan karatu da muka yi, inda muka yi daidai Allah ka sa mu riƙe mai aiki da shi, inda muka karanta akan kuskure Allah ka yafe mana. Ya Allah, ka rufe asirin mu duniya da lahira. Ya Allah, ka kare mu daga sharri babba da ƙarami. Ya Allah, ka kare mu daga sharri na kusa da na nesa, na bayyane da na ɓoye. Ya Allah, muna roƙonka buƙatocin mu na alkhairi manya da ƙanana Allah ka biya mana, abin da muke tsoro na sharri Allah ka amintar da mu. Ya Allah, 'yan kasuwanmu da ma'aikatanmu da sauran masu sana'o'in hannu, ya Allah, da manoma da makiyaya da masu neman alkhairinka baki ɗayan mu, Allah muna roƙonka Allah ka taimake mu. Ya Allah, muna roƙonka almajirai Allah ka buɗa musu hanyoyi na arziki. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda ka ba wata harka ta neman arziki Allah ka sanya mata albarka, wanda bai da ita ya Allah ka bashi. Ya Allah, abin da ka ba mu na alkhairinka Ubangiji Allah ka sanya mashi albarka. Allah ka sa albarka ga rayuwarmu, Allah ka sa albarka a cikin gidajenmu, ga matanmu da 'ya'yanmu, ya Allah, da 'ya'yan musulmi baki ɗai. Ya Allah, ka sanya mana albarka. Ya Allah, ka kare mu daga lalacewa. Ya Allah, ka kare mu daga taɓarɓarewa al'amura. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka kawo mana aminci mai ɗorewa a cikin wannan jiha da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗai. Ya Allah, duk inda musulmi suke Allah ka taimake su. Ya Allah, kafiran nan masu yaƙi mana hauru suna ƙarƙarin su yi mana ta'addanci, Ubangiji Allah ka dakushe mana su. Ya Allah, ka yi mana maganin su. Ya Allah, ka shiga tsakaninmu da su. Ya Allah, duk mai fatan alkhairi gare mu Allah ka ba mu tare, mai fatan sharri gare mu Allah mun bakka da shi. Ya Allah, muna roƙonka gwamnatin mu ta jihar Zamfara Allah ka ƙara mata albarka ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dauda Lawal. Ubangiji Allah ka ƙara ma gwamnatin mu albarka. Ya Allah, muna roƙonka ayyuka da yake aikatawa na alkhairi na ciyar da al'umma da jiha gaba, Ubangiji Allah ka sanya musu albarka. Ya Allah, ka sa su amfane mu, su amfani zuri'an mu, shi kuma da ya Allah ka saka mishi da alkhairi. Ya Allah, duk wanda ka ba riƙon al'umma yayi masu tausayi ya sanya alkhairin shi da kulawar shi gare su, Ubangiji Allah ka kula da shi. Ya Allah, duk wanda ka ba shugabancin bayan ka ya wahalar da su ya masu azaba, Allah ka isa mana gare shi. Ya Allah, ka tsaya muna cikin al'amuran mu zahiran wa batinan. Ya Allah, muna roƙonka bayan ka da suke cewa mai masu addu'a na kusa da na nesa, da wanda mun tuna da wanda mun mance, da wanda mun ma alƙawari da wanda ba mu yi masu alƙawari ba. Ya Allah, da waɗanda sun sa rai ga mai masu addu'a, ya Allah, muna roƙonka da mu da su duka bayinka ne, Allah ka biya bukatunmu na alkhairi baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka bayinka da ba su da lafiya na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, kuma Allah ka tsare mana lafiyar mu, ka ba mu ikon bauta maka da ita. Ya Allah, ka kiyaye mana hankalin mu. Ya Allah, ka kiyaye mana jin mu da ganin mu. Ya Allah, ka kiyaye mana gaban mu da mutuwar wani sashe ko lalacewa wata gaba. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Ya Allah, ka karɓi addu'o'in mu. Ya Allah, ka sa mu cikin bayinka wanda kake yantawa a cikin wannan wata na Ramadana. Mu cika da Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah shi kai kowa.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.